Bisa ga ƙoƙarinsa wajen tabbatar da samar da ingantaccen ilimin addini da na zamani tare da tabbatar da zaman lafiyar al'umma, Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, jagoran makarantar Masussuka International Schools, ya samu lambar yabo daga fitacciyar ƙungiyar nan da ke rajin kawar da cin hanci da rashawa da wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'ummar Najeriya, wato Zero Tolerance for Corruption Association. A yayin taron karramawar wanda ya gudana a majalisin shehin malamin da ke karamar hukumar Dutsin-Ma a jihar Katsina, shugabannin ƙungiyar sun bayyana dalilinsu na bayar da wannan lambar yabo, kamar dai yadda mataimakin coordinator na ƙasa, Ambasada Kamal S. Koli, ya bayyana.
Wannan lambar karramawa mun ba shi ne akan jajircewa da yake yi, ganin yadda yake gwagwarmaya ba dare ba rana, ganin cewa an ilmantar da jama'a. Wannan shine purpose of abin da ya kawo mu. Kuma in ka duba ga ya cancanta, domin yau ko da nursery school ka zo ka gina, ba ma secondary school ba, to ya kamata a ce an jinjina maka, domin ba abu ba ne dan ƙarami, ka ba da contribution sosai toward educational development.
Shi ma a nasa jawabin, sakataren ƙungiyar wanda ya samu wakilcin Idris Abdulaziz Gangara ya ce hakika Sheikh Yahaya Masussuka na bayar da gudunmuwa da mutane ke buƙata a yanzu, inda ya ce ba ƙaramin abin a yaba ba ne samar da makarantar Masussuka International Schools wacce ke koyar da ilimin addini da na zamani a lokaci guda.
Honestly speaking, abubuwan nan na ji daɗi na ga yaran da na ga akwai majalisin nan, akwai kuma wacce makaranta ta koyar da yara. Shi gafarta malam da muka zo muka same shi a wannan wuri, based on bayanan shi, na faɗa cewa da na san ma haka yake ni, tunda ka san shi abu administrative ana shi ne saman takarda. To abun da za a bashi da ko ba commendation award ba ne ba, ni to me zan assigning kunya assessing a bashi Peace Ambassador Award.
Ita dai wannan ƙungiya ta Zero Tolerance for Corruption ta karrama mashahuran mutane a faɗin Najeriya da suka hada da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da wasu manyan jami'an tsaro da sauran mutane a Najeriya. Kuma a yanzu haka ma tana kan shirye-shiryen baiwa wasu ambasadojin zaman lafiya a Najeriya. Daga cikin jerin mutanen akwai Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka kamar yadda suka alkawarta.
Wata ɗaya ko wata 2 mai zuwa za mu gabatar da program ɗin duka Najeriya, jiha 36 haɗa Abuja, a haɗin gwiwa da ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa na harkar tsaro da shugaban hukumar tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa, wanda yan Allah su yarda malam zai ɗaya daga cikin ambassadors namu na Arewa waɗanda dole za mu jawo su a wannan program ɗin da su.
A nasa jawabin godiyar, Sheikh Masussuka ya nuna jin daɗinsa bisa ga karramawar tare da bayyana wasu manyan hanyoyi uku da za a yi amfani da su wajen kawar da matsalolin da ke addabar ƙasar.
Na farko zan yi ma Allah godiya akan wannan karramawa da suka yi mani, sannan kuma ya nuna al'umma sun fahimci inda muka dosa, domin abubuwan da muka dosa abubuwa ne guda uku waɗanda sauran matsaloli na ƙasa, to in aka riƙe wannan abubuwa guda uku za su magance su. Abu na farko shine ilimi na addini, na biyu ilimin zamani, na uku sai sana'a ta dogaro da kai. To matuƙar aka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, to sauran matsaloli irin su matsalar tsaro da cin hanci da rashawa da duk abin da ake ciki, waɗannan abubuwan guda uku bi iznillahi ta'ala muka riƙe su za su magance mana wannan matsaloli in Allah ya yarda.
Haka zalika, Sheikh Yahaya ya yi kira ga malamai da su rungumi son zaman lafiya da koyarwa bisa gaskiya da amana.
Sauran malamai ina kiran su ga cewa lallai tabbas duk abin da mutum zai faɗa ya tabbatar yana da dalili, yana da hujja, kuma ya zama abu ne wanda zai amfani ƙasa, ya amfani al'umma baki ɗaya, kuma abin da zai kawo haɗin kan ƙasa shi al'umma za su runguma. Matuƙar mutum yana da matsala tsakanin shi da wani, to bai kamata ya kawo ta kan mambari ta zama ita ce topic ba.
Daga cikin mambobin ƙungiyar da aka zo da su da suka hada da Khadija Muhammad daga jihar Kaduna, Saidat Abdulkadir daga jihar Kogi da Salisu Muhammad Shehu daga jihar Kano sun yi jinjina bisa yadda suka ga tsarin makarantar Masussuka da majalisinsa da yake gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma.
That he's trying for the community and so on and so forth. But da muka zo sai na ga, a'a, I was expecting nan kaɗai za mu tsaya. Sai kuma na ga an kai mu can wajen. I was like, wow, har da makaranta ma.
The combination of English and Arabic is a very good thing.
Ya tarbe mu hannu biyu, mun ji daɗi. Sannan kuma shugabanmu ya ƙarfafa mu gwiwa cewa ma malam tafiyan mu kusan iri ɗaya ce da tashi.
Sauran abubuwan da suka gudana a wajen sun haɗa da miƙa lambar karramawa ga Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka da jawabin godiya daga shugaban makarantar Masussuka International Schools Dr. Mustapha Dutsen-Ma, tare da gabatar da bayanan da suka shafi makarantar daga ɗalibanta a cikin harshen Turanci da Larabci. Sannan kuma akwai 'yan uwa da aminan arziki daga ɓangaren Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka da suka halarci karramawar.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Ismail Abba, Jakadiya, Reporters.